Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Maris na shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya ce an cimma matsaya tsakanin gwamnatinsa da kamfanonin haƙar mai na ƙasashen waje. Majalisar Zartaswa ta amince da sabon tsarin alawus da zai ba ma'aikatan da suka yi ritaya kashi 100 na kuɗaɗen su. An buƙaci masu bada rahotanni su guji yaɗa labaran ƙarya ta hanyar amfani da na'urorin zamani. Uwar gidan Tinubu ta buƙaci masu hali su riƙa ɗaukar nauyin ilmantar da tarbiyyantar da 'yan mata marasa ƙarfi. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Majalisar Zartaswa ta amince da sabon tsarin alawus na barin aiki wanda zai ba ma'aikatan gwamnatin tarayya da suka yi ritaya kashi 100% na kuɗaɗensu na shekara guda. Zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Bayanin hakan ya fito ne daga ofishin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Didi Esther Walson Jack, inda ta ce ma'aikatan da suka yi shekaru 10 suna aiki za su ci gajiyar shirin bayan tsarin fansho na gudunmawar da ma'aikata da ke aiwatarwa yanzu haka. Walson Didi ta ce amincewar da shirin ya biyo bayan shawarwari da nazarin kwamitin haɗin gwiwar ma'aikatu wanda ya haɗa da hukumar fansho ta ƙasa da ofishin kasafin kuɗi da ofishin babban akanta janar domin samar da tsarin aiwatarwa mai ɗorewa. Haka kuma Walson Jack ta ce matakin na nuna yadda gwamnatin Bola Tinubu ke girmama sadaukarwar ma'aikatan gwamnati. Sannan ta ce za a fitar da cikakkun ƙa'idojin aiwatar da shirin nan gaba. Kwamitin kula da asusun gwamnati na Majalisar Dattawa ya gayyaci tsohon shugaban kamfanin matatar mai ta ƙasa Mele Kolo Kyari domin ya yi ƙarin haske akan zargin wasu kuɗaɗen kimanin naira tiriliyan 210 da ba a yi bayanin yadda aka kashe su ba a tsakanin shekarar 2017 zuwa 2025 lokacin da yake jagorantar kamfanin. An gayyaci Kyari tare da tsohon babban jami'in kula da harkokin kuɗi na kamfanin Umar Ajiya Isa da kuma tsohon babban manajan kula da harkokin zuba jari na kamfanin Bala Wunti. Shugaban kwamitin Sanata Aliyu Wadada ya bada umarnin gayyatar bayan kwamitin ya duba rahotannin binciken kuɗi da suka shafi kamfanin NNPCL. Kwamitin ya kuma yi gargaɗin cewa zai iya fitar da sammacin kama waɗanda abin ya shafa idan suka ƙi bayyana a gaban kwamitin a ranar da za a sanar dan gaba. Sanata Wadada ya bayyana matsayar kwamitin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Sannan ya ce ana sa ran tsofaffin shugabannin kamfanonin za su bayyana a gaban shugabannin kamfanin ƙarƙashin jagorancin babban darakta Bayo Ojulari da kuma masu binciken kuɗi na waje da suka yi aiki da kamfanin a baya. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta buƙaci matan Najeriya su riƙa ɗaukar nauyin ƙananan 'yan mata a matsayin mataki na ilmantarwa da tarbiyyantar da su domin su samu mutunci da dabarun rayuwa masu kyau. Oluremi Tinubu ta buƙaci haka ne a lokacin taron buɗe baki da aka shirya ga mata Musulmi da Kirista a birnin Abuja. Sannan ta buƙaci masu hali su riƙa ɗaukar aƙalla yarinya guda daga cikin iyalai marar ƙarfi domin agazawa iliminta da sauran abubuwan ci gaban rayuwa. Haka kuma uwar gidan shugaban ta buƙaci mata su koyar da 'yan mata ɗabi'u na ƙwarai ta yadda za su zama mata na gari da kuma yadda za su riƙa sa tufafi masu kamala. Oluremi ta ƙara da cewa ya kamata 'yan mata su riƙa rufe jikinsu yadda ya dace. Sannan ta nuna damuwa akan yadda wasu 'yan mata ke sa tufafi marasa kamala wanda hakan ke zubar musu da mutunci a idon duniya. An shawarci 'yan Najeriya su riƙa amfani da hanyoyin sadarwa na kimiyya da fasahar zamani wajen yada labaran da za su haɗa kan al'umma. Kiran na daga cikin jawabin manyan baƙi da suka halarci taron wa'azin watan Ramadan da gidan talabijin da rediyo na gwamnatin tarayya da ke Kaduna da kuma Muryar Jama'ar Najeriya suka shirya. Wakilin SVTV Muryar Gaskiya Muhammad Idris na da ci gaban rahoton.
Waɗanda suka gabatar da jawabai sun ce ba mu da wata ƙasa kamar Najeriya, don haka ya zama wajibi mu kare mutuncinta a fuskan ƙasashen waje. Bako mai jawabi, wanda kuma shine tsohon shugaban jami'ar tarayya da ke Kashere, Professor Umar Pate, Ya ce al'umma sun dogara da kafafen yada labarai don samun labaru, a don haka, in ji shi, ya zama wajibi su tantance labaru kafin su yada shi.
Every generation in history comes with its character and characteristics.
A nashi jawabin, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce duk labarin da 'yan jaridu suka samu ba su gamsu da sahihancin shi ba, to kada su yaɗa shi.
Our youth raised in an environment where information is abundant but wisdom is scarce.
Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Namadi Lawal da shahararren malamin addinin Musulunci na mazaunin Kaduna Tukur Almanar da kuma ministan ma'aikatan bunƙasa kiwo da lafiyar dabbobi Idi Faruk Maiha sun tofa albarkacin bakinsu a wurin taron.
Bisa doka da oda, so that bai zai kamata a ce komai an bashi kara zube.
Tunatar da kai girman Allah da darajar Allah da matsayin Allah da abin da ya dace ka yi wa Allah da abin da ya dace ka nesance shi wanda Allah baya so.
Cikin manyan bakin da suka halarci taron akwai Etsu na Nufe Alhaji Yahaya Abubakar da mai martaba Sarkin Zazzau Ahmed Nuhu Bamalli da manyan daraktocin kafafen talabijin ta ƙasa da na gidajen rediyon tarayya da kuma Muryar Jama'ar Najeriya duk sun halarci taron. Daga Kaduna, Muhammad Idris, SVTV, tashar gaskiya.
To madalla. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El Rufa'i tare da iyalansa sun miƙa bukatunsu ga hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ICPC. El Rufa'i da iyalansa sun buƙaci a biya diyyar kuɗi kimanin naira biliyan 15 da miliyan 600 daga hannun hukumar ICPC da jami'anta, sakamakon kama shi da tsare shi da kuma bayanan ƙarya da aka fitar a kansa. A cikin wata wasiƙa da lauyoyin El Rufa'i suka fitar, sun bayyana sanarwar da ICPC ta fitar a ranar 2 ga watan Maris a matsayin ɓatanci da kuma yaudara, sannan suka jaddada cewa hakan ya taɓa mutuncin tsohon gwamnan a idon duniya. Haka kuma wasiƙar ta zargi hukumar da ayyukan da suka take haƙƙin ɗan adam. Sannan lauyoyin El Rufa'i sun ba ICPC sa'o'i 24 domin ta cika dukkanin buƙatu, in kuma ba haka ba za su ɗauki matakin shari'a. Lauyoyin sun bayyana matakin wanda suka hada da shigar da karar raina kotu akan shugaban ICPC a babbar kotun tarayya da hanzarta shari'ar kare haƙƙin ɗan adam da neman tsare mutum ba bisa ƙa'ida ba da kuma amfani da ofis ta hanyar da bata dace ba da sauransu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sallami tare da wanke dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari daga tuhume-tuhume 23 da ake masa na zargin rashin bayyana kadarorin da hukumar NDLEA ta shigar a kansa. A lokacin hukuncin da mai shari'a James Omotosho ya yanke, ya ce masu gabatar da ƙara sun gaza gabatar da hujjoji masu ƙarfi da za su tabbatar da zarge-zargen da ake yi wa Kyari da sauran waɗanda ake tuhuma. Idan ba a manta ba, an gurfanar da Abba Kyari tare da 'yan uwansa biyu bisa zargin ba da bayanan ƙarya domin ɓoye asalin wasu kadarorin da ake danganta shi da su. Mai shari'a Omotosho ya ce hukumar NDLEA bata gabatar da isassun hujjojin da za su nemi nuna cewa kadarorin da aka ambata a cikin tuhume-tuhumen mallakin Kyari ne ba. Yanzu haka dai hukuncin kotun ya kawo ƙarshen shari'ar da ta ja hankalin 'yan Najeriya, wanda ya wanke Abba Kyari daga dukkan zarge-zargen da ake masa. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta a jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce an cimma matsaya tsakanin gwamnatin tarayya da manyan kamfanonin haƙar mai na ƙasashen waje, wanda hakan ya kawo ƙarshen dambarwar da aka yi kan rijiyar mai mai lamba 245. Tinubu ya sanar da haka ne a taron da ya gudana a ofishinsa, wanda ya samu halartar manyan jami'an kamfanonin hada-hadar mai da shugaban kamfanonin yankin Sahara da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin makamashi Olu Arowolo. Bayanin hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwar da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar. Sannan ya ce Tinubu ya amince da yarjejeniyar ne a birnin Abuja, wanda hakan ya nuna an cimma matsaya akan saɓanin da aka samu kimanin shekara guda tsakanin Najeriya da kamfanonin haƙar mai.
Da take jawabi, mai ba shugaba Tinubu shawara akan harkokin makamashi ta ce cimma matsayar za ta dawo da martabun mai a Najeriya ta yadda 'yan kasuwa za su iya zuba jari. Fadar shugaban ƙasa ta ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fiye da yadda aka yi tsammani a lokacin gwamnatin Tinubu. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya bayyana haka a lokacin da ministan masana'antu da zuba jari Jumoke Oduwole ta kawo masa ziyara a Abuja. Idris Malagi ya ce ma'aikatar yaɗa labarai na gudanar da ayyuka bisa tsarin ayyukan gwamnatin tarayya da sauran shirye-shiryenta domin cimma burin da aka sa gaba na ganin tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka, musamman ta hanyar zuba jari da sauransu. Idris ya ci gaba da cewa gwamnatin Tinubu ta ɗauki matakin da dama na haɓaka harkokin masana'antu da inganta makamashi domin ganin an samu wadatacciyar wutar lantarki, wanda hakan zai taimakawa masana'antu wajen gudanar da ayyukansu. A nashi jawabin, ministan masana'antu da zuba jari Jumoke Oduwole ya ce haɗakar masana'antun zai taimaka wajen cimma nasara ayyukan da ma'aikatarsa ta sa a gaba. Sannan Najeriya za ta kai matakin ƙoluwa a harkokin masana'antu da haɓaka kasuwanci, kana ta zama gaba wajen hada-hadar mai a duniya. An buƙaci masu ba da rahotanni su guji yaɗa labarun ƙarya ta hanyar amfani da na'urorin zamani domin yin amfani da ƙwarewar da za ta ba su damar yaɗa labaran gaskiya. Babban mai tace labarun kamfanin yaɗa labarai na African Tribune, Naku Paul Brabi, ya bayyana haka a taron wayar da kan 'yan jaridu, inda aka faɗakar da su akan tantance labaran gaskiya. Paul Birabi ya ce kamata ya yi 'yan jaridu su san cewa mutane sun dogara da su wajen samun sahihan labaru da rahotanni, saboda haka ya buƙace su su tabbata sun yaɗa gaskiya a lokacin gudanar da aikinsu. Shugaban cibiyar da ke bincike a kan 'yan jaridu, Fisayo Soyombo, ya ce aikin jarida abu ne mai daraja, sannan ya jaddadawa 'yan jarida cewa kada su zubar da kimar aikinsu don neman suna, illa su tabbatar da sun yada labarin gaskiya ga al'umma. Gwamnatin tarayya da 'yan kwangilar da aka ba aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna sun tabbatar da cewa za a kammala nan da ƙarshen watan Afrilun shekarar 2026. Tun da farko dai an ba kamfanin Julius Berger aikin hanyar, amma bayan kasa kammala shi akan lokaci aka ba wani kamfanin akan naira biliyan 777. Wakilin SVTV Muryar Gaskiya Adamu Iliya Auta ya haɗa mana rahoto akan haka, ga kuma fassarar rahoton daga Muhammad Tukur Abdullahi.
Da yake zantawa da manema labarai, wakilin kamfanin Chukwuma Kalu ya ba da tabbacin za a kammala aikin a cikin watan Afrilun shekarar 2026. Chukwuma ya kuma bayyana cewar za a kammala aikin cikin inganci, a don haka shi yasa kamfanin ke aiki ba dare ba rana domin ganin an kammala aikin cikin sauri. Chukwuma ya kara da cewar yanzu haka an kammala aikin kilomita 60 cikin kilomita 81 na aikin, wanda hakan ya nuna cewar sauran kilomita 20 ya rage ba a kammala ba akan aikin titin. Tawagar gwamnatin tarayya da ta kai ziyarar duba aikin a hanyar Marabar Keffi ta yaba bisa ƙoƙarin da kamfanin da aka baiwa aikin, wani kamfanin ƙasar China da yake gudanar da aikin, kuma an ba su tabbacin cewar nan da ƙarshen shekarar 2026 da yardan Allah an kammala aikin. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Tukur Abdullahi, SVTV.
Gwamnatin jihar Kaduna ta yi kira ga al'umma su ci gaba da zaman lafiya da girmama juna, su kuma kaucewa bambance-bambancen addini a tsakaninsu. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya sanar da haka a taron wa'azin Ramadan da hukumar gidan rediyo da talabijin na KSMC Kaduna ke shiryawa duk shekara. Uba Sani ya kuma jaddada cewa zaman lafiya da juna tsakanin al'umma shine matakin farko a ci gaban jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Gwamna Uba Sani ya kuma jinjinawa hukumar gidan rediyo da talabijin na KSMC akan ƙoƙarin da ta yi na shirya taron lakcan Ramadan duk shekara, sannan ya ƙara yin kira ga al'ummar jihar Kaduna su ci gaba da zaman lafiya a tsakaninsu domin samun nasara a dukkanin matakai. A nashi jawabin, limamin masallacin Almanar Tukur Adam ya ce Allah ya halicci mutane ne domin su bauta masa, kuma yin bautar za ta kasance ne idan da zaman lafiya.
Saboda haka ya shawarci kowa ya zauna lafiya da makwabcinsa domin samun nasara a koda yaushe. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na inganta makarantu, lamarin da ta ce zai haɓaka harkokin ilimi a faɗin Najeriya. Ministan Ilimi Ma'aruf Alausa ya tabbatar da haka a taron da ya gudana da wakilan makarantu domin ganin an fara tattara bayanan makarantun Najeriya. Alausa ya ce gwamnatin tarayya na ƙoƙarin kawo ƙarshen amfani da takardun makaranta na bogi, musamman saboda yadda rahotanni suka nuna wasu na amfani da takardun wasu makarantun waje da ba na gaskiya ba. A nashi jawabin, babban jami'in hukumar tattara bayanai akan harkokin makarantu, Tunji Ariyomo, ya ce tsarin zai taimaka wajen inganta karatu, sannan zai kawo sauƙi wajen tattara bayanan manyan makarantu a faɗin Najeriya. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Benin ta tabbatar da cewa jami'an Alƙa'ida sun kashe mata sojoji 15 a harin da suka kai sassan sojin da ke yankin ƙasar. Mai magana da yawun sojin ƙasar Benin, Kana James Johnson, ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan ya ce an yi wa sojoji biyar rauni, wanda yanzu haka rayuwarsu yana cikin wani hali. Johnson ya ci gaba da cewa sai dai jiragen yaƙin sojojin ƙasar ya kashe 'yan ta'adda huɗu, sannan wasu da dama suka ranta a nakare domin samun tsira. Ƙungiyar da ke kishin addinin Islama a yankin Sahel ta ɗauki alhakin kai harin na kusa da bakin iyakar ƙasar Benin. Idan ba a manta ba, ƙasashen da ke yammacin nahiyar Afirka suna fama da yaƙe-yaƙen ƙungiyoyin da 'yan ta'adda, musamman ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Niger. A fagen wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, CAF, ta ɗage ranar da za ta fara buga wasar cin kofin mata na Afirka, wanda za a fara a watan Maris shekarar 2026, amma aka maida shi Yuli zuwa Agusta. Hukumar ƙwallon ta sanar da haka a shafinta na yanar gizo tare da cewa an ɗage wasan ne bayan wasu 'yan kwanaki suka rage a fara wasan. Wasan wanda ƙasar Morocco za ta ɗauki nauyi, yanzu za a buga wasan ne a ranar 25 ga watan Yuli zuwa 16 ga watan Agusta. Kana ta ce an ɗage wasan bisa amincewar hukumar kula da ƙwallon ƙafa na duniya da wasu manyan jami'an ƙwallon ƙafa. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa Shugaba Tinubu ya ce an cimma matsaya tsakanin gwamnatinsa da kamfanonin haƙar mai na ƙasashen waje. Majalisar Zartaswa ta amince da sabon tsarin alawus da zai ba ma'aikatan da suka yi ritaya kashi 100 na kuɗaɗensu. An buƙaci masu ba da rahotanni su guji yaɗa labaran ƙarya ta hanyar amfani da na'urorin zamani. Uwar gidan Tinubu ta buƙaci masu hali su riƙa ɗaukar nauyin ilmantar da tarbiyyantar da 'yan mata marasa ƙarfi. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, a madadin editan da ya tace mana labaran, Ismail Abdulaziz, da Muhammad Takwar Abdullahi. Ni Fatima Ibrahim Dosara da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.